Sultana, littafi na 8. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alin sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kyama. Littafin Sultana, littafi na 8, yayin da littafin da ya gabata, littafi na 7, muka dakata daidai inda bari ne wanka na shirya sai mu je ko. Tsalle tai tana dariya, "Thank you ya Farid, that's why I love you." Da mamaki ya kalle ta, ta yi saurin juyawa ta shiga ɗakin da tana ci gaba da dariyarta. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin muka dakata. To yanzu tun da dai na kalli antina na babu bulala yau a hannunta. Kun ga Bintu dai bata zo ba, balantana ku ce ita ce ta hana ni. To bata zo ba ma yau. To mu je kai tsaye. Masir ne ya fakin a ƙofar gidan su Yasir. Waya ya ɗauka ya kira shi ya sanar da shi isowar shi. Ba ɗau lokaci ba ya fito yana murmushi. Har aka gama huta, har ka gama hutawan? Kai kawai Masir ya gyaɗa ya shiga mota ya zauna. Yasir na ganin haka shi ma ya shiga ya zauna yana kallon shi. Ya dai fere, me ke faruwa? Ba tare da ya kalli Yasir ba ya ce, "Ina so ne mu je gidan su Beauty." Yasir ya tsina fuska yi, mu je me kuma Masir? Duk sanda na je bana samun ta, bata dawo ba. Please Frame, ka cire yarinyar nan a zuciyarka, maybe ma ba ta raye. Dago jajan idanun shi ya zuba ma Yasir. Wannan wani irin magana ne Yasir? Na cire Beauty a raina fa kace. Runtse ido ya buɗe, ba zan iya ba Yasir, ba zan iya ba. In dai za ka raka ni to, idan kuma ba za ka raka ni ba shikenan. Ya nuna mai ƙofa, fita. Za ka iya tafiya, zan je ni kaɗai. Murmushin takaici Yasir ya yi, to mu je. Kunna motar Masir yayi suka ɗau hanya. La'asar lis suka isa ƙauyen. Masallacin kusa da gidan suka yi sallah, sannan Yasir ya sallama a ƙofar gidan. Hafsatu ce ta fito, duk ta yi baki, ta fita hayyacinta kamar ba ita ba. Masir na ganin ta ya haɗe rai. Yasir ne ya ce, "Mun zo neman Sultana ne." Kuri ta ma Masir tana kallon shi, shi ko gogon ya kau da kai sai cika yake na batsewa. Sai a sannan ta gane shi, ta ɗan yi murmushin yaƙe ta ce, "Ina wunin ku?" Yasir ne ya amsa, ita kuma ta ci gaba da cewa, "Sultana ba a ce ba a san inda take ba, ta ɓace shekara 1 kenan da kusan rabi." Hankalin Masir ya tashi, ya juyo ya kalle ta, murya na rawa ya ce, "Don Allah ba ku ji labarin waninta ba?" Kai Hafsatu ta girgiza tana matsar kwalla. "Ba wani labari, mu ma malam na kwanci ba shi da lafiya tun lokacin." Ya tsini fuska Mansur ya juya yana cewa, "Sai an jima, Allah ya bashi lafiya." Rufa mai baya ya sare suka shiga mota suka bar ƙauyen. Yawo sosai suka sha ranar ita da Faris, sannan daga baya suka je plaza ya sai mata haɗaɗɗiyar waya ƙirar iPhone 5. Murna wajen Sultana ba a magana, sai tsalle take a plazan cike da farin ciki. Biyan kuɗin ya suka fito tana murmushi mai ƙara mata kyau. Sai da suka shiga mota sannan ta kalle shi da fara'a. "Thank you ya Farid." Kai ya gyaɗa mata ya ce, "Ke ko queen, wai a ina kika koyi wannan shagwaba rashin ji haka?" Turo baki ta sauke kai tana duba kwalin wayan. Bai ce komai ba, ya tada motan suka dawo hanyar gida. Masu driving yake amma hankalin shi san ba a jikin shi yake ba, ji yake kaman ya fashe da kuka. Gaban shi ne ya soma faɗuwa, ya dan dago ya kalli Yasir, sannan ya maida duban shi ga titi. Yasir ne ya tabo shi tare da nuna mai motan da ke gaban su yana cewa, "Wannan ba Benz din Dr. Farid bane?" Wani faduwar gaba Masu ya ƙara yi, ya dago da sauri yana kallon motan. "Eh, ita ce." Murmushi Yasir yayi, "Lallai Farid dan duniya ne. Shine rannan ya ce min bai da budurwa, amma ji kamar wata nake gani a mota." Faduwan gaban Masar ne ya tsananta. Wuri ya samu ya fakin yana kallon motan Farid har suka ɓace. Sannan galin halin da yake cike sa Yasir ya fito ya zagaye tare da buɗe ƙofar direba ɗin. "Fito, sai ne direbin ɗin." Ba musu ya fito ya koma inda Yasir ɗin yake suka nufa gida. Kwanaki na tafiya, tunanin Sultana yana hana Masar sukuni. Abun ya suma damu mami da daɗi. Dadi bai da choice, haka nan ya ƙara tura mutane don neman labarin Sultana, amma babu wani bayani. Manur ta yi kuka sosai jin labarin ɓacewar Sultana saboda yadda take santa. Abun Masar sai gaba yake, hankalin mami da daɗi ya tashi sosai. Ba ma kamar mami ba ta san wani abu ya faru da ɗan nata. Yau Sultana na nan cikin farin ciki saboda yau bestinta Ayusha za ta zo. Har mamaki fari yake yadda yake ganin ta tana ta barbale da dariya tana jin daɗi. Girki kala-kala ta haɗa mata don taron ƙawata ta. Wuraren ƙarfe 4:30 Sultana na ɗaki kan dadduma bayan ta idar da sallah ta ji hon ɗin mota. Zumbur ta miƙe ta fito a guje. Fari ta wuce da ke falo zaune yana kallon ta, yana kallon news.
Ta fito tsakiyar gidan daidai lokacin da Ayusha ta fito daga motansu ta fara knocking gate ɗin gidan. Sultana na buɗewa suka rungume juna suna dariya. Ayusha ce ta fara cewa, "I miss you, bestie." Dariya Sultana ta yi ta ce, "I miss you too." Hannun Aisha ta kama suka shiga cikin gidan. A falon suka samu Farid yana kallo. Aisha ta ɗan rusuna ta gaida shi, ya amsa fuska a sake, sannan suka shiga ɗakin Sultana. Ciye-ciye suka yi kala-kala, sannan suka ɓarke da hira. Aisha ta daɗe a gidan su Sultana. Sun yi exchanging phone number. Aisha ta tafi cike da kewar ƙawar nata da kuma mamakin ganin ba kowa a gidan sai Farid da Sultana. A ƙauye kuwa ciwon malam ne ya tashi gidan gadan-gadan. Hafsatu ta fito a guje ta nufi gidan Malam Sani, aminin babba, tana kuka sosai. A tsakiyar gida ta same shi yana cin abincin rana. Ta ƙarasa inda yake zaune ta tsuguna tana sheshekan kuka. "Baba, dan Allah ka zo, ciwon babbana ne ya tashi." Maman Sadiya da ke gefe ta taɓe baki tare da kau da kai don ita ta tsane babba saboda wulakancin da ya yi Sultana. Rufe abincin baba ya miƙe ya wanke hannu yana ƙoƙarin sa takalmi. Mama ta ce, "Ina za ka, malam? Ba ka gama cin abinci ba." Ya ɗan waigo yana cewa, "Bari in je na gani, yanzu zan dawo." Ba ta ce komai ba, amma ranta ba a haka ya so ba. Tare suka fito da Hafsatu tana tafe yana binta a baya har gidan. Aminatu ce tsakiyar gidan tana tsugune tana kuka, ganin Malam Sani ya sa ta miƙe da sauri ta ƙarasa wajen shi tana nuna mai ɗakin da babba ke ciki. Ɗakin ya shiga ya tarar da shi kwance yana tari sosai, idanuwan shi sun kakkafe, gefen shi mama ce ita ma kuka take. Addu'a Malam Sani ya soma tofa ma babba, shi ma hankalin shi tashe. Aminatu da Hafsatu na tsaye daga ɗakin bakin ƙofa cirko cirko suna hawaye suka ji sallama a ƙofar gida. Hafsatu ce ta fita. Wani mutumi ta gani tsaye sanye da bakar jallabiya yana riƙe da Kur'ani a hannun shi na dama. Ɗayan hannun kuma ya rataye jakar fata. Gaida shi ta yi amsa yana cewa, "Na ji labarin tashin lafiya. Na ji labarin rashin lafiyan mai gidan nan. Shine na zo na gwada sa'ata da wani magani ko Allah zai sa a dace." Shigowa kawai ta ce mai ta mai jagora cikin ɗakin. Har yanzu tarin yake, idanuwan shakakafe. Zabura mutumin yayi yana kallon babba da mamaki, jikin shi ne yayi sanyi, ya kalli mama ya ce, "Wannan ba komai ba ne face jinnu, kuma insha Allah za mu zai samu lafiya." Malam Sani ya kalla ya ce, "Ka riƙe min shi na mai karatu, insha Allah za a dace." Rike shi Malam Sani yayi, shi kuma mutumin ya soma karatu. Nan da nan Malam Jamilu ya soma ihu tana kan yana babban kare babban kare tare da buge-buge. Mama ita ta riƙe shi ana ci gaba da mai karatun. Ganin su biyu ba za su iya ba yasa mama ta kwala masa Aminatu kira. Duk suka taru suka riƙe shi, mutumin nan na ci gaba da karatu. Can malam ya soma magana cikin wata murya da ba a santa ba. "Kai haƙuri, kar ka kona mu, za mu fita daga jikin shi." Mutum ya tsagaita ya ce, "Me yasa kuka shiga jikin bawan Allah nan kuna azabtar da shi?" Wata murya ce ta soma magana tana cewa, "Mutumin nan ba Allah a ran shi, yana wulaƙanta ma dan sarkin mu wacce ke so, shine muka zo mu ɗau fansa shi ma ɗanɗana." Mutum ya ce, "Wace ce, wace ce dan sarkin kun ke so?" Wata murya ta ce, "Sarauniya Sultana." Duka 'yan ɗakin suka kwala ido suna kallon juna, ci gaba da magangana suka yi. "Ka yi haƙuri, kar ka ƙona mu, za mu fita." Malam ya ce, "Ku fita daga jikin shi, kuma ta hanci nake so ku fita. Kar ku ƙara dawowa, idan har kuka dawo sai na ƙona ku." Yana gama faɗin haka yayi babba ya atishawa sau uku, sannan ya sulale bacci mai nauyi ya ɗauke shi har da munshari. Malamin ya share zufan da ya karyo mai ya ce, "Alhamdulillah sun fita, yanzu zan baku magunguna da hayaki da za a rinka mai da kuma wasu addu'o'i." Godiya sama masa kawo mai, bai ce komai ba ya buɗe jakar. Ya ciro wasu magunguna ya miƙa ma mama tare da faɗa mata duk yadda ake amfani da su, sannan ya miƙa mata wata takarda wacce ta ƙunshi addu'o'i. Godiya suka mai sosai, bai ce komai ba, ya miƙe, hawaye suka gangaro mai a fuska. Malam Sani ya kalle shi da mamaki. "Lafiya malam, me ke faruwa?" Hawayen idon shi ya share ya ce, "Idan ya ji sauƙi ina son magana da shi, akwai wani magana mai muhimmanci da nake so mu tattauna." Kallon kallon suka hau yi na yan ɗakin. Malamin ya musu sallama ya bar gidan yana ci gaba da hawaye. Saura sati 2 su Sultana su koma makaranta su shiga SS1. Yau tana falo zaune tana kallo lokacin Farid na asibiti, Masrur ne ya faɗo mata a rai. Ta rinsa ido ta buɗe, hawaye suka gangaro mata, muryar ta na rawa ta ce, "I miss you ya Masrur." Wayanta ne ya soma ringing, ba faɗa mata ba ta san bestinta ce, ta ɗauka da fara'a ta ce, "Bestie, ya dai? Yau saura 2 weeks mu koma school, mu ma mu zama 'yan cikin seniors ɗin nan ko?"
Dan dariya Aisha ta yi. "Gaskiya fa, kin san me yasa na kira ki?" Kai Sultan ta girgiza, sannan ta ce, "A'a." Ayush ta ci gaba da magana tana can, "Ina so ne ki raka ni mu je wajen wata friend ɗita." Dan jin Sultan ta yi, sannan ta ce, "Sai dai ki tambayi ya Farid, an jima idan ya da I will flash you, sai ki kira na baki shi." Ayush cike da jin daɗi ta ce, "Ai in dai ya Farid ne, bayan da matsala da shi." Hira suka yi kaɗan, daga bisani suka yi sallama. Farid bai dawo gidan ba sai wuraren ƙarfe 9 na dare, dan sai da ya biya ya gaida Masarur dan bashi da lafiya sosai. A falo ya tarar da ita ta cika ta yi fam, yana kallon ta fashe da dariya, hakan yasa ta ƙara kulewa ta fashe ta kama kuka. Ta miƙe ta shiga ɗaki tana ci gaba da kukan. Miƙewa ya bi bayan ta zuwa ɗakin, zaune ya same ta kan gado tana sheshekan kuka. Zama ya kusa da ita, ya kamo hannunta ya haɗa da nashi, cikin murya mai sanyi ya ce, "Queen, kin cika rigima, me yake faruwa?" Turo baki ta yi ta shagwabe fuska ta ce, Ba kai ba ne ka fita tun safe sai yanzu ka dawo, kuma ka banni ina ta jin tsoro." Murmushi ya sai da fararen haƙoran shi suka fito ya ce, "I'm sorry, sweetheart, ki haƙuri, patients ne suka min yawa, kuma na biya na gaida wani friend ɗina ne bai da bashi da lafiya." Gabanta ne faɗi, ta ɗago ta ce, "Allah ya bashi lafiya." "Amin," ya ce, sannan ya miƙe yana cewa, "Kin haƙura?" Kai ta gida tana murmushin yaƙe. Dan tun da ya ce abokin shi bashi da lafiya ta ji jikinta ya yi sanyi, ga kuma faɗar gabanta da yake. Jikin shi ya shafa ya ce, "I am hungry." Kanta ta yi magana, kan ta yi magana wayan ta ya ɗaurin gin. Ba tare da ɓata lokaci ba ta ɗauka ta kara wayar a kunne, sannan ta miƙe ta miƙa mai ta ce, "Bestie ce za ta ma magana." Amsa ya yi, ita kuma ta fice daga ɗakin a sanye. Tana cikin zuba mai abinci ya ƙara sai ya zauna kan dining ɗin yana kallonta. "Wato abu kuka shirya ko?" Turo baki ta ta kau da kai. A jiyan zuciya sauke ce, "Shikenan, Allah ya kai mu goben lafiya. Na dai faɗa muku kar ku daɗe." Murmushi ta mai tare da godiya, ta miƙa mai abincin shi, suka ci gaba da hira. Washe gari wuraren 12 na rana Sultana ta gama shirin ta tsaf. Yau bata san me yasa ba bugun zuciyar ta yafi na jiya. Falo ta zauna tana jiran wayan Besti. Bata fi minti 5 da zama ba kiran Besti ya shigo wayan. Ta miƙe da sauri ta rufo gidan ta fito waje. Direban ta ta gaisar, sannan ta shiga motar suka bar ƙofar gidan. Sun yi nisa Ayush ta juyo ta kalli Sultana tana murmushi. "Kin taba shiga Government House?" Kai Sultan ta girgiza. Ayush ta ce, "Can za mu." Zaro ido Sultan ta yi da mamaki. Wa kike da shi a Government House? To ai ba ma za a bar mu mu shiga ba. Dan dariya Ayush ta yi ƙasa ƙasa ta ce, "Ba ki ga motar da muke ciki ba? Na gwamnan ne, so ba wani bincike za mu shiga. To baki ma sani ba, yar gwamna ɗin ce ƙawata, tare muka yi school, kuma mamin ta kawar mom ɗin ta ce." Gyaɗa kai Sultan take da mamaki. Daidai lokacin da suka ƙaraso gidan gwamnatin, buɗinsu aka duba sannan aka bari suka shiga. Tafiya suka yi mai nisa gaba ɗin gidan. Sultana ko sai raba idanuwa take tana kallon cikin gidan cike da sha'awa. Wani daɗi ke ratsa ta, yau ga ta a gidan gwamna. A ɗaya ɓangaren bugun zuciyarta ne tsananta. A bakin wani ɗan ƙareren gini suka yi fakin. Ayush ta buɗe murfin motan ta fito. Ita ma Sultana fitowa ta yi ta ci gaba da ƙare ma gidan kallo. Hannunta Ayush ta riƙe tana mata magana a hankali. "Ki daina kalle kallen nan, kada a raina mu." Nan da nan Sultana ta daure. Aisha ta ja hannunta suka nufi wani ƙofa da ke gefen su. Bodyguards ne a wajen murɗaɗɗu baƙaƙe. Hannu Aisha ta sa a jaka ta ciro wani ID card ta nuna musu. A take suka buɗe mata ƙofa, ta ja hannun Sultana da jikinta ke rawa ganin bodyguard. Tangamemin falo ne mai cike da kayan alatu. Wata mai ce ta fito da sauri tana musu sannu da zuwa tare da tambayanta wanda ta zo gani. Nur ta ce a taƙaice. Maid ɗin ta ɗau wayan da ke falon ta soma kira, sai da ta gama sannan ta kalle su ta ce, "Ba ta nan, ta je shopping." Ayush ta shafa goshinta, osh. Ta kalli Sultana wacce ta shagala da kallon haɗaɗɗen falon ta ce, "Gashi bani da nambanta, I lost her contact." Sai a sannan Sultana ta kalle ta ce, "Mu ɗan jira ta, idan bata dawo ba sai mu tafi." Maid ɗin na jin haka ta ce, "You come in." Tafe take suna binta a baya har zuwa wani haɗaɗɗen falo mai kyan gaske. Sakin baki Sultan ta tana kallon falon. Ayush ta zungure ta tana kyafta mata ido. Nan da nan sai ta sai ta kanta. Waya Ayush ta ɗauka ta soma kiran mom ɗinta, tana ɗauka ta ce, "Mom, Mom Nur ba ta nan, wai ta je shopping, kuma kin ga ban ga mami ba. Dan Allah ki ɗan kira a waya, dan ni ba na son rainin wayo ɗin nan." Tana gama wayan ta kashe, ta kalli Sultana fuska ba annuri. "Zaki sa a raina mu wallahi, sai kalle kalle kike yi." Murmushi Sultan ta dukar da kanta ƙasa. Wata maid ce ta shigo ta ce, "Follow me." A tare suka miƙe suna biye da ita har zuwa wani falo.
Shi ma falon fa ya tsaru sosai har ya fi sauran da suka baro. Wurin maid ɗin ta nuna musu suka zazzauna, can sai ga wata ta kawo musu kayan motsa baki ta fita. Sun kai minti 15 a falon a zaune, sai ga mami ta shigo falon da sallama sanye cikin kayan alfarma. Gaban Sultana ya yanke ya faɗi, ta kasa ɗagowa ta kalli mami. Ayush ta ɗan rusuna ta gaida mami, ita ma Sultana ta rusuna kanta a ƙasa ta gaida ta. Amsawa mami ta yi fuska a sake tare da tambayar ta mutanen gida. Ayush ta amsa da amin. Tun da mami ta shiga hankalinta na kan Sultana, haka kawai yarinyar ta ji ta burge ta. Ta kalli Ayush ta ce, sai kuma gashi bata nan ta je shopping, kuma kin dai san halinta idan ta fita. Murmushi Ayush ta yi, eh haka aka faɗa mana. Tafiya za mu yanzu, ba za mu dawo wata rana. Mu ma za mu je wani guri ne. Mami ta faɗa tana gyaɗa kai. Ai gwara ke a kanta. Ita yaushe rabonta na ga ta shirya da sunan zuwa gidanku. Murmushi kawai Ayush ta yi, bata ce komai ba. Mami ta kalli Sultana ta ce, wai kawarki bata magana ne? Ayush ta kalli Sultana tana murmushin, Queen, ai haka take. Ayush ta miƙe ta ce, mami za mu tafi. Sultana ita ma ta miƙe har a lokacin kanta a ƙasa. Tun yanzu, cewar mami. Dariya Ayush ta yi, ai za mu dawo. Mami ta miƙe tana cewa, to ina zuwa. Can sai ga ta ɗauke da brown envelopes guda biyu. Ayush ta miƙa ma ta ce, gashi ke da ƙawarki tunda ta ki sakin jiki. Ita dai Sultana ne murmushi kawai take na dole kanta a ƙasa. Godiya Ayush ta yi ma mami, ita ma Sultana murya a sanye ta ce, mun gode. Mami ta yi murmushi ta ce, babu komai. Sallama suka yi mata suka fita, suka shiga motar su suka ɗau hanyar fita. Suna ƙoƙarin fita motar su Manur ta shigo gidan. Sam su Ayush ba su lura da suwa ke cikin motan ba. Ita ma Manur ɗin kanta na ƙasa tana chatting a wayanta. Kamar an ce ta ɗago ta sauke idanuwanta kan motar su Ayush. Zaro ido ta yi, bakinta na rawa tana nuna motar su Ayush, bakinta na ƙoƙarin furta wani abu. Sultana kamun ta ankara motar su Ayush har ya bar cikin gidan a guje. Alhamdulillah babba ya samu sauƙi sosai, mama da su Aminatu ma sai murna suke. Yau yana kishin gida kan tabarma tsakiyar gida, mama na masa fifita. Duk abin da ya faru ya kwashe ta kwashe ta sanar ma malam, ga mamakin ta sai gani ta ya taɓe baki bai ce komai ba. Sallama aka yi ƙofar gidan, mama ta kwalla ma Aminatu kira, ta je can sai ga ta ita ma da wannan malamin. Tun kafin su karasu mama ta ce ga malamin nan. Tashi malamin ya zauna duk da bai ji baya jin wani ƙarfi. Wuri malamin ya samu ya zauna suka gaisa da babba da mama. Godiya babba ya soma yi masa sannan ya saurin dakatar da shi da hannu daidai lokacin da su Hafsatu suka zo suka zauna tare da gaida shi. Ya amsa fuskar shi babu walwala. Magana ya so mai cikin rawar murya. Dama na ce idan ka ji sauƙi zan dawo, don akwai wata muhimmiyar magana da nake so mu tattauna da kai. Babba ya gyara zama, su Aminatu suna ƙoƙarin tashi, malamin ya dakatar da su. A'a, ku zauna don ku zama shaida. Koma suka yi suka zauna, malamin ya soma magana yana hawaye. Ni ɗan garin Zamfara ne, iyayena duk ƴan can ne, mahaifina malami ne sananne a can garinmu. Shekara 15 da suka wuce na kasance bana jin magana, duk abin da iyayena suka umarce ni da na yi bana yi. Bani da abokanai sai ƴan iska marasa ji ƴan uwana. Tsagaitawa ya share hawayen fuskar shi sannan ya ci gaba. Duk wani kayan maye da aka sani ina sha. Muna farauta da abokanai na, sannan mun kashe mutum a wajenmu, mun kashe mutum a wajenmu ba wani abu ba ne. Sace-sace da fashi duk babu wanda ba ma yi. Mun yi ƙaurin suna sosai a garin nan. A garinmu, a haka har muka fara bin gari-gari muna shiga gidajen mutane muna fashi. Ya ɗago ya kalli babba wanda shi ma malamin yake kallo ya ci gaba da can. Akwai wata rana da muka zo garin nan, garin Kano, inda muka yi wata mummunar fashi har muka kashe wani babban ɗan siyasa a ƙofar wannan ƙauyen. Zabura babba ya gyara zama. Dama ku kuka kashe Alhaji Tijjani Ishaku. Kai malamin ya kiɗa kan shi a ƙasa ya ci gaba da can. Bayan mun yi fashin da kwana 2 rannan ina kewaye wannan ƙauyen na ganka kai da waɗansu mutane kuna cikin cinikin gona. Tsayawa nesa da ku har ku kuka gama cinikin, aka damƙa maka kuɗin a hannu. Binka na so mai har zuwa gidan da na ga ka shiga, sannan na juya na tafi. A ranar da daddare na kawo ma gidanka sammammai. Duk da rashin ƙarfin da babba yake da shi bai san lokacin da ya miƙe tsaye ba, ta nuna malamin bakin shi nara. Dama dama kai ne ka shiga gidana, ka rusa min farin cikin da ke gidana. Kuka malamin ya fashe da shi yana ba babba haƙuri.
Mama ta ce, tabbas na tuna lokacin nan a gidan marigayiya mahaifiyar Sultana ko? Girgiza kai malamin ya yana ci gaba da hawaye. Ban sani ba, na dai san ita wancan kamar buzuwa ce. Babbai rintsa ido ya nuna shi da yatsa, shi ma hawaye na fita idon shi ya ce, kun gan shi nan, shine mahaifin Sultana. A daren ranar aka samu cikinta. Aminatu ta miƙe da sauri ta dafe ƙirji, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malamin ya ɗago da mamaki yana kallon Baffa. Ban gane me kake nufi ba. Baffa ya share hawayen idon shi ya ce, bayan kwananka da matata ta samu ciki kuma ta haihu yanzu. Katse shi malamin yayi da cewa, wallahi tallahi ko Qur'ani zaka bani na dafa, na rantse zan dafa, ban kwanta da matarka ba. Na dai yi niyya ta haɗa ni da Allah na fasa. Babbai zaro ido ya ce, me kake nufi? Wallahi ba abin da ya shiga tsakanina da matarka, wallahi. Kuka sosai Babba ya fashe da shi har da ɗaura hannuwansa aka. Mama ta ce, malam, ka mana bayani yadda za mu fahimta. Zama Babba yana ci gaba da kuka ya fara magana. Kamar yadda ya faɗa, shekarun baya da suka wuce wani ɓarawo ya taɓa shigowa gidan tsohuwar matata, mahaifiyar Sultana kenan. Ya shigo da ƙatuwar bindiga, ya buƙaci mu bashi kuɗin da na sai da gona. Dama na bata ta aje min, don haka na je na ce ta ɗauko mai. Ta sa ta yi a gaba har cikin ɗakin barcinmu, ni kuma ina falo ya kulle ni har da bakina, ga sha kulle kofan ba halin da zan fita. Na ihu a za taimake ni. Matsa kwalla Babba ya ci gaba da cewa, ba an kara ba na ji magana dan fashin nan na cewa riba biyu yake so ya samu, ya amshi kuɗin ya kuma kwanta da matata. Ban san sanda na fashe da kuka ba, ina nan ina a zaune a falon, ihun na ji tana ta bashi haƙuri, shi kuma yana dariya. Can sai gashi da kuɗin a leda ya buɗe ƙofa ya fita, ita kuma ta zo ta kwance ni tana kuka sosai. Bayan sati 2 da faruwar hakan ta zo min da labarin tana da ciki. Tun a lokacin na fara hantaranta dan na san ba ciki na ba ne. Babbai fashe da kuka ya nuna malamin ya ce, ka cuce ni, Allah ya isa tsakanina da kai. Amma ta matso tana kuka ita ma, ka yi haƙuri malam, shi ma ai gafaran ka zo nema. Kuka Babba yake wiwiwi, ba irin rantsuwar da bata yi ba akan abin da ya shiga tsakaninmu, amma ban yarda ba, ashe da gaske ne. Ya ƙara rushewa da kuka. Ki yafe ni Rabi'atu, ki yafe min, ban miki halarci ba. Na ci amanar da na ɗauka ne, na ci amanar da na ɗauka naki, na ci amanar ki, na cuce ki, ki yafe min. Kuka yake sosai na ci gaba da kuka. Ka cuce ni, ka rusa min farin ciki, yanzu dama Sultana ƴata ce nake ta mata wannan ƙiyayyar. Zumbur ya miƙe yana ƙoƙarin sa takalmin shi, mama ita ma ta miƙe. Ina za ka malam? Yana kuka yana cewa zan je neman Sultana ta dawo gida, ta yafe min na rashin sani ne da abin da na mata. Mama ta riƙe shi, ka yi haƙuri malam, ka ga baka jin daɗi, kuma Sultana shekara 1 fa kenan da rabi rabonmu da ita, babu wanda ya san inda take yanzu. Da ƙyar ta lallashe shi ya zauna, kowa na wajen kuka kawai yake, ba ma kamar babba, yana kuka hannun shi a kai. Allah ka yafe min Rabi, ki yafe min Sultana, ki yafe min. Sun daɗe a haka ba wanda yake rarrashin wani har na wasu lokuta, sannan malamin ya ce, duk inda yarka take, in dai tana raye tana rayuwa ne tare da aljani, ma'ana akwai aljani a jikinta. Bafa bai ce komai ba, ya miƙe ya shiga ɗakin shi yana ci gaba da kuka. Da ƙyar su Aminatu suka ba malamin haƙuri ya tafi. Mami na barin falon ɗakin da Masrur ke kwance ta nufa. Ga mamakinta sai ganin shi ta yi tsaye yana sa butun ɗin rigan shi da alama wanka yi. Kallo ɗaya za ka mai kaga ramar da yi. Da sauri ta ƙaraso wajen baki buɗe. Son, ido na gizo yake min ko gaske ne? Kai ne a tsaya nan? Juyowa ya riƙe kafaɗanta yana murmushi. Ni ne mana mami. I'm now fine. Maru ce ta shigo ɗakin a ruɗe tana haki. Hannu Masrur ta riƙe tana nuna mai ƙofar fita. Sakin hannunta yana kallonta. Menene? Waye biyo ki? Haki take ta yi sai da ɗan tsagaita ta ce, mami wallahi yanzu na ga Sultana a wata mota sun fita daga nan gidan, kuma a motar gidan su Aisha ne. Tun kan ta karasa maganar Masrur ya nufa ƙofar fita. Mami riƙe shi ta yi tana girgiza mai kai. Ina za ka kai ta? Ina za ka kai ta baka da lafiya? Idanuwan shi cike da kwalla yana ƙoƙarin ƙwace kanshi daga rikon da mami ta mai. Mami ki ƙyale ni na je dan Allah, I want to see her please. Kallon Manu ta yi fuskanta a haɗe. How sure? How sure are you? Ya ma zan kira ne.
Haushuwa, ayu ita ce? Kin tabbatar ita ce? Nan Manu ta fara inda inda, Mansur sai ƙoƙarin ƙwace hannun shi yake, ya kasa saboda jiki. Ma zan faɗa ne saboda jikin shi ba ƙarfi. Saboda jikin shi bai da ƙarfi, hannuwan shi ta ja ta zaunar da shi kan gado. Ka kwantar da hankalinka, in dai ita ce komai ya zo ƙarshe tunda tare suke da Aisha. Bai ce komai ba, kan shi na ƙasa, bai san mami ta ga hawayen da ke zuba idan shi ba. Ta ja hannuwan Manu suka bar ɗakin. Sun ɗan yi nisa da gwamna wa Sultana ta riƙe kanta tana kallon Aisha. Ayush, ku kai ni gida kawai, wani ciwo kai na ke yi. Ayush ta matso tare da dafa goshinta, kuma jikinki ba zafi. Kan ne kawai ke ciwo? Kai kawai Sultan ta gyaɗa, bata ce komai ba. Gida suka kai ta, lokacin Farid baya nan, suka yi sallama ta tafi. Falo ta shiga ta zauna, kanta na mata ciwo sosai. Runtse ido ta yi tare da dafe kanta ta ɗago, nan bata ƙara sanin inda kanta yake ba. Ganin halin da ake ciki yasa mami ta ɗau waya ta soma neman layin Abba. Lokacin yana tsaka da aiki. Ya ɗaga tare da faɗa mata aiki yake. Saurin katse shi ta ta faɗa mai dalilin bugowanta, ta nemi izinin fita. Bai Musa ba, ya amince, ta katse kiran. Aminiyarta ta kira, wato matar deputy gwamna, suka nufi gidansu Ayush tare da rakiyan bodyguard ɗinsu. Mansur na ganin sun fita ya ɗau makullin motan shi ya mara musu baya. Tarba sosai mom ɗin Ayush ta yi musu, sai da suka matsa sannan suka sanar da ita dalilin zuwansu. Ba tare da bata lokaci ba ta yo kiran Aisha, ta fito ta tsuguna har ƙasa ta gaida su. Mami ce ta fara magana tana cewa, "Aisha, menene sunan yarinyar da kuka zo tare?" Dan ɗagowa Aishan ta yi sannan ta ce, "Queen." Mami ta girgiza kai tana yar murmushi ta ce, "Sunanta na gaskiya nake magana." Ba tare da bata lokaci ba ta ce, "Sultana." Masu da ke makale jikin labule ya fito da sauri ya karaso inda Aisha ke tsugune, shi ma ya tsuguna. "Aisha, dan Allah ina take? Faɗa min please." Kowa da ke falon mamakin ganin Masar yayi kaman ba ma kaman mami. Aisha ta kalle shi tare da sauƙi a jan zuciya. Classmate ita ce, a nan Kano suke ita da brodanta. Saurin girgiza kai mami ta yi tana cewa, "Wannan ba sultanar ka bace Masrur, ka ji wannan fa 'yar Kano ce kuma tana da yaya." Hannun Aisha ya kama, idanuwan shi cike da kwalla. "Please ki kai ni wajenta, ni na san sultana na ne." Kai ta gyaɗa ta miƙe ta ɗauko gyalenta ta fito. Dukansu suka ɗugunzuma zuwa gidan. Shigowar Farid kenan cikin gidan, tun daga haraban gidan yake jin karan fashewan abubuwa. Ai da gudu ya karasa cikin falon, bin falon ya so mai da kallo, komai a hargitse, center table a fashe, abubuwa duk a fashe. Jin wani karan a ɗakin shi yasa ya nufi ɗakin da sauri. Ganin Sultana ya tsaye duk gashin kanta a barbaje, hannayenta na jini, sai fashe-fashe take tana ihu kamar ba ita ba. Jikin shi ne ya soma rawa, ya karasa kusa da ita, ta ɗaga sauran miron da ke a hannunta ta wurga mai. Ai da sauri ya ja da baya, miron ya faɗi gefen shi ya fashe. Ihu ta saki mai ƙara ta nufe shi da gudu ta riƙe shi tana dukan shi ta ko ina. Kallanta kawai Farid ke yi, jikin shi a mace, hawaye na gangarowa daga idon shi. Da ƙyar ya tattaro ƙarfin shi ya riƙe ta, murya na rawa ya ce, "Queen, me ya same ki? Why all this?" Dukan shi kawai take a ƙirji da iya karfinta. Janyo ta yi da ƙyar zuwa falo ya zaunar da ita kan kujera, sai ƙoƙarin tashi take tana ihu da ƙarfi. Motocin su mami ne suka tsaya a ƙofar gidan. Umman Farid ta kalli Aisha da mamaki. "Nan ne gidan sayarin yarinyar?" Kai Aisha ta gida sannan ta ce, "Nan ne, na san tana ma ciki." Da mamaki Umman Farid ta kalli mami tana cewa, "Nan fa gidan Farid ne." Da sauri Aisha ta ce, "Eh, sunan yayan tan kenan." Umman Farid ta ƙwaƙwallo ido ta fito daga motar da sauri. Tuni Mansur ya fito daga tashin motar yana jiran fitowanta don nuna mai gidan. Aisha ce ta musu jagora zuwa bakin ƙofar gate ɗin, ƙofar buɗe take, don haka suka shiga gidan kai tsaye. Ihun da suka ji ne yasa suka tsaya cak. Mansur ya saki kuka mai sauti, da gudu ya shiga falon da ke gidan. Sultanan shi ya gani rungume jikin Farid tana kuka da ihu tana ƙoƙarin ture Farid daga jikin ta. Tsuguna Mansur ya yi, runtse idan shi yana girgiza kai, bakin shi na furta, "No, no, Sultana." Juyowa Farid ya yi a firgice jin murya a bayan shi. Daidai nan su mami suka shigo falon, kowa na kallon su da mamaki. Umman Farid ta ƙara sauran ta a ɓace. "Farid, me nake gani haka? Ka aje yarinya a gidanka?" Bai ce komai ba har yanzu, kuma yana riƙe da Sultana da ke ta ihu tana dukan shi. Ƙoƙarinta kawai ya sake ta. Hawayen da ke makale a idanuwan shi suka sauka, muryar shi na rawa ya ce, "Ma, I am very sorry. It is not what you think.
Yanzu abin da ya fi shine mu kai ta asibiti. Kasa cewa komai mami ta yi, ta ƙarasa inda Masar ke tsugune yana kuka kamar yaro. Ɗago shi ta yi ta tsaye, ta sa hannayenta tana share mai hawaye. "Stop crying, son, kar ka ja ma kanka wani ciwo." Muryar Fari ya ji yana cewa, "Friend, help me, mu kama ta mu kai ta asibiti." Ƙara kallon Sultana ya ga yadda take ihu da bige-bige, ya rintsa ido ya buɗe. Da ƙyar suka kama ta, suka saka ta mota, suka nufi asibiti dukansu. To, lallai kan tafiya ta yi tafiya fa, a tafiya ta yi tafiya. Mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kaya na tara, sannan kuma littafin kusa da na ƙarshe. Kamar yadda na alƙarwa na alƙar na alƙar na alƙar kai ya kamar da gagara faɗa ne ba. Allah ka kibin dariya. Eh to ai shikenan, sai yanzu harshe kamar yadda na yi alƙawari. Ko ta nan ma baki fahimta ba, wallahi baki sawa. Kamar yadda na yi alƙawari, ai ba sai na faɗa ta can ba ko? Ta. Kamar yadda na yi alƙawari ko anti? Anti na ce fa sai na gama labarin nan yau insha Allah. Kuma wallahi danke. Kin ce in gama, in ban gama ba za mu ɓata, to ba za mu ɓata ba, sai na gama complete. Mu haɗa littafi na tara kuma littafin kusa da na ƙarshe insha Allah.